Chimamanda ta fito ta yi magana, ta yi wato wasiƙa zuwa ga shugaban Amurka, wato Joe Biden kenan, inda take ce mashi wa an yi maguɗi cikin siyasa, ko in ce zaɓe da aka yi na wannan shekarar kenan, wato na shugaban ƙasa, inda kuma mutanen Tinubu suka fito suka ƙaryata wannan zargin, suka ce wa tabbas ba haka magana yake ba, saboda Najeriya sun yi zaɓe kuma su suka zaɓi Tinubu. A cikin maganar siyasar ka kuma sai ga Wole Soyinka, wato babban marubuci ɗin nan, shi ma ya fito ya yi magana cewa ai mutanen wato Obi, wanda suke bibiyan bayan Obi, wato Obidient kenan inda ake kiransu, cewa su mutane ne wanda sai abin da suka ga dama, suna da izgilanci, suna da kuma rashin kunya, cewa in ba dai abin da suka zaɓa ba, in ba ra'ayinsu ba, in har ka fito da wani ra'ayi to sai sun cima mutunci, kuma in suka cima mutunci sai su nuna cewa ai su suna da hujja da yasa suka yi maka wannan abun. Duk wannan labarin da ma wasu suna nan tafi, saboda haka ku kasance tare da ni, kada ku tafi ko'ina.
Kundin Sumayya TV na sanyaya zuciya. Kasance da YouTube channel na Sumayya domin faɗakarwa.
Kundin Sumayya.
Barka da dawowa, barka da dawowa tashar YouTube ina Kundin Sumayya, inda nake kawo muku labarai na gida da na waje, nake kawo muku tattaunawa da mutane da dama da game da abubuwa da suka shafe mu na yau da kullum. Saboda haka idan yau kuke fara ganin fuska na, suna na Sumayya Abubakar, kuma abin da muke kawo muku kenan akan wannan YouTube channel din. Kuma masu dawowa, mun gode, mun gode sosai da dawowa don ku samu labarai a wannan tashar. Zan dinga iya ƙoƙari na in dinga kawo muku labarai ko da so ɗaya ne a sati ga abubuwan da suka faru a cikin wannan satin. Idan har abubuwan da nake kawowa abu ne da za ku so ku ji labari, to garzaya ku danna subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawa domin ku san duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo. Duk abin da kuka gani akan screen ɗinku yanzu haka, haka za ku yi shi. Da wannan kuma sai dai in ce mu garzaya cikin labarin. Mu fara da Chimamanda Adichie, inda wato babban marubuciyan wani littafi da aka fi saninta da shi, wato Half of a Yellow Sun, ta fito ta yi magana cewa ai an yi a wannan zaɓe na shekaran gada aka yi, an yi zalunci, cewa an yi maguɗi, ba Tinubu ya kamata ya ci ba, saboda Chimamanda ta fito karara ta nuna cewa ita tana son Obi ne ya ci wato siyasa na shugaban ƙasa da aka yi, amma rashin cinsa ya ɓata mata rai, inda ta rubuta wasiƙa zuwa ga gwamnatin America, wato shugaban ƙasar America kenan. Take cewa Joe Biden cewa ai an yi maguɗi ne a siyasan ga, kuma ta ya za a yi gwamnatin Amurka ta fito ta yi wa shugaba wato Bola Tinubu, ta yi mishi barka da murna da taya shi murna da cin zaɓe bayan kowa duniya ta san maguɗi aka yi, in ji ta kenan. To kuma mutanen Tinubu sun fito, inda wato ɗaya daga cikin mutanen shi mai suna Bayo Onanuga ya nuna, ya fito ya yi magana shi ma, inda yake cewa Joe Biden kenan, wato shugaban Amurka, cewa da Allah ya yi watsi da wannan rubutun, ko in ce wannan wasiƙa da Chimamanda ta turo mai, saboda ba haka bane. Kawai dama an san cewa akwai mutum wanda duk da suna da ilimi, saboda an sani, duniya ta san Chimamanda tana da ilimin, amma duk da tana da ilimi, wani lokaci suna mutane na amfani da ra'ayinsu da san ransu su yi magana. To kuma yanzu nan yana nuna ƙarara cewa san ranta ta yi amfani da shi, in ji shi Bayo kenan yake faɗa. Shi maganar siyasa, in maganar gaskiya ne, ko mun ƙi ko mun so, kowa na yin abin da ran shi yake so ne. Kowa na son yayi abin da in har aka yi kila ta wani hanya ya samu, ko mun ƙi ko mun so. Kuma 'yan siyasan da su zo sun samu sun shiga tsakanin mu, inda magana ɗaya bisa ga an kawo ko addini ko ƙabila, yare ko wani al'ada ko aƙida ko wani abu. Kuma irin wayannan abubuwan gaskiya ba a kyauta mana, saboda siyasa bai gaji haka ba. Siyasa idan mutum ya fito ne ya ci ga abin da zai iya yi, kuma kai ka gani ra'ayinka kana iya yi. Kuma idan mutum ya fito ya nuna yana son mutum wanda ba shine kai zaɓin ka ba, bai kamata a ce kun yi samu matsala wani sa'in sa ko ai wani abubuwa inda 'yan Najeriya suka ɗauki abin. Wannan siyasan wannan shekaran gaskiya abin ba daɗi, kawai sai dai Allah ya kiyaye. Ni a nawa ra'ayin, inda Chimamanda ta fito ta yi wannan rubutun bai dace ba, duk da dai na san tana ƙoƙarin yi ne ta kare nata abin da take ganin ta zaɓa, amma kuma bai kamata ba, saboda ku kawo kuma mutanen da ba 'yan ƙasan ku ba, kuna nuna musu cewa a ƙasa an yi abin nan. Shin ta manta cewa akwai mutane da yawa a Najeriya wanda su kuma ra'ayinsu Tinubu in ne? To idan su aka ƙwace aka ba ma Peter Obi, su mutane me za su ce? Su ma sai su ce an yi maguɗi. To abu ne kawai da an fito, nambobi sun nuna Ban manta lokacin da Buhari ya fito ya yi ta aka yi ta siyasa, ya nema na farko, ya nema, ya dinga faɗiwa. Mu mutane muna ta ganin cewa a'a, cewa ana ta maguɗi ne. Kuma a lokaci yana iya yiwuwa cewa Buhari bai riga ya samu 'yan siyasa masu ƙarfi da za su goya mai baya, da za su koya mashi inda wannan wato abubuwan zaɓe suke ba. Saboda siyasa kam gaskiya sai kana da mutane 'yan siyasa da za su koya maka yanayin tsarin abubuwa. Amma shin me ra'ayinku game da wannan? Mu je labari na gaba, duk da dai kan siyasan ne, inda Wole Soyinka, shi kuma babban marubuci ne, ya fito shi ma yayi magana kan cewa magana mutanen Peter Obi, cewa su ra'ayoyinsu, yara da suka fito, in za ku lura wannan shekaran, yara ne wanda suka yi fushi da magana EndSARS ɗin nan, cewa gwamnatin jihar Lagos ta kashe wasu mutane allegedly, inda su suke faɗa, saboda babu abun da mu muka gani ko ya nuna cewa tabbas ga abin da ya faru. Kowa dai wannan ya ce ne, wannan ya ce gwamnatin Lagos ta ce bata yi ba, su matasa su ce su sun yi, an yi. To wani abin ya tunzura matasa, so shi yasa matasa suka zama a cikin kaso da yawa wanda suke tare da Peter Obi. Inda shi kuma Wole Soyinka yake faɗa, ya ce mutanen da suke bibiyan Peter Obi, masoyansa, mutane ne wanda suke kiran kansu Obidient, cewa sai abin da suke so, ra'ayinsu, idan har baka yarda da ra'ayinsu ba, to kawai dai kasuwa kawai ta bari. Su kawai suna ganin cewa in har ba Peter Obi ka zaɓa ba, to tabbas kawai kai mugu ne, ba ka son ci gaban ƙasa, saboda Peter Obi ne ya yi alkawarin shi zai kawo abin ci gaban ƙasa Najeriya, irin wani abubuwan. To Wole Soyinka ya ce alamun irin mutane kenan, kuma duk da ana gaya musu inda suke yi ba haka ya kamata ba, saboda ko kana son mutum ba za ka nace wa wani cewa sai ya so wannan mutumin ba. Amma su hujjarsu, sun kawo hujjarsu cewa su hujjarsu kawai shine in har baka son Peter Obi, to baka son ci gaban Najeriya, son kanka ne da son ra'ayi. Wanda kuma ni ana wata tunanin ba haka bane. Wannan siyasan ya kawo wani irin cin fuska da cin zarafi a social media kenan, duka kafafen yada zumunta, inda zaka ga yaro ƙarami zai ga babba ya mai wani irin rashin kunyan zagi wani karara, saboda kawai ni na ce ga wanda nake so. Ta ya za yi in zaɓi Peter Obi saboda kawai ya fito ya ce a'a, zaɓe ni, zan canja muku ƙasa? Me yayi da zai nuna mini hujjar shi? Ta ya za a ce in ina zaɓen Tinubu ne zan fito in ce a'a, kawai zan zaɓi Tinubu ba tare da na san shi ba ko na fahimci menene zai kawo da zan amfana da a matsayina na 'yan Najeriya? Ko kuma ta ya zan zaɓa kamar mutane su Sowore wanda su ma suna ciki ba tare da na san su ba? Kowa da yanayin abin fahimtar shi, kuma yana it's okay a ce in ka ga wannan ka ce a zan zaɓi wannan saboda kaza, zan zaɓi wannan saboda kaza. Allah ya yi mu daban, ba inda za a yi ɗaya. So ni na yarda da Wole Soyinka akan magana, saboda cin fuskan yawa, kuma musamman daga wurin mutane masu supporting Obidient, wato Obi kenan, suna kiran kansu Obidient. Rashin mutuncin yayi yawa gaskiya, ba haka ake siyasa ba. Siyasa ba sai ka sa mutum lallai sai ya so ra'ayinka ba, saboda ba inda za a yi mutum ya yi ra'ayinka, kowa da ra'ayinsa. Amma shin fa wannan ra'ayina ne na faɗa, menene ra'ayin ku game da wannan labarin? Mu garzaya labari na gaba. Labari na gaba kuma zan kawo muku labari ne mara daɗi. Wani babban jarumin wato Yoruba Wood, inda suke Yoruba film kenan, Yemi Solade. Na sani cewa ba kowa bane zai iya gane fuskan shi, wasu kuma za su sani saboda ba Yoruba film kaɗai yake ba, yana Nigerian film. Kuma ga mutanen da suka yi daɗe suna kallon fina-finai, za ga su Super Story su duk yayi wannan fina-finan da dama. To Yemi kwana biyu ba a gan shi a social media ba, kowane kafafen yada zumunta ba, saboda ya je low-key, ya yi shiru. Cikin kwanakin nan kawai sai ya fito ya rubuta cewan ya sa hoto, inda wannan hoton kenan da kuke gani, yake cewa yana roƙon Allah, like Allah ya taimake ni, abin da ya rubuta kenan. Sai can kuma sai ya sa kuma a status ɗin shi na to na Instagram, inda yake cewa wai Nigeria, kana da rai fa ba shine ba, shin kana da hanyar cin abinci, kana da hanyar yin rayuwan shine. Sai ce wai dole ne sai mutum ya shiga secret society kenan, wato ko maitanci ko wani abu kafin ka samu kuɗin kenan. Shin wannan abin da ya fito ya tsoratar da 'yan Najeriya, saboda ya nuna cewa kamar yana cikin damuwa, depression kenan, wanda abu ne da komai komai so yana nan. Kuma abin da zaka gaya wa duk mutumin da yake cikin depression shine cewa Allah ya faɗa, yake cewa kullum ka kalli wanda yake ƙarƙashin ka, ba wanda yake sama da kai ba. In har kullum zaka na kallon abin da baka da shi ne, to wannan depression wallahi sai ya kama ka. Rayuwar nan kowa a cikin lahaula ake, kowa kawai ana haƙuri ne da tawakali da wadatan zuci. In har kana kallon abin da baka da shi ne, kowane ɗan adam da kake gani, zaka ga wani mai kuɗi ne, ga dukiya ga komai, amma bai da yaro.
Kuma ya ba abin da yake buri kamar ya samu wannan ɗan. Wani kuma sai ka gan shi shi kuma ga babu kuɗin da kuma ga 'ya'ya da yawa babu abinci. To in har zai sa ra'ayin shi, ko in ce tunanin shi kullum a maganan cewa ga abin da bani da shi ne, to zaka manta cewa ga fa wasu abubuwan da kake da shi. In Allah ya baka lafiya da rai, ya gama maka komai. Ko in ce in fara, in Allah ya baka rai da lafiya, ya gama ma komai gaskiya. Ya kamata mutanen da suke kusa da shi su mai ƙoƙari su ce mashi gashi abin da ya kamata ya manta da abin da bai da shi, saboda mutane suna kallon su cewa saboda su jarumai ne na fina-finai cewa suna samun kuɗi, wanda ni da kuma san cewa ba haka ba ne. Kuɗin da suke samu ba sosai ba ne, amma fa zamani da ya canja yana kawo kamfanoni manya-manya da sukan zo su neme su saboda su musu talla kuma su samu kuɗaɗe da yawa. Saboda mutum ɗaya zaka ga ya samu wani contract na miliyan 50, miliyan 100 yana faruwa. Wani kuma yana ma na estate ne, sai kaga kila an bashi gida ɗaya ma. Ku gane akwai wa'annan. To shi kuma mutane ne wanda suka yi fina-finai a da, so ba lallai ba ne yanzu nan a ce tauraron su na haskawa, so ba lallai ba ne ya samu wayannan manya-manyan contracts din da har zai samu wannan kuɗin. Amma duk da haka ne mutane na kusa da shi, saboda wannan abun ba shi kaɗai ba ne, akwai mutane da yawa da abun nan ke kama su. In har kuna daga cikin mutane nan da suke fighting depression, to dan Allah ku yi tunani kullum, ku dinga tuna abin da kuke da shi ne, ba abin da ba ku da shi ba. Amma fa me ra'ayinku game da wannan? Shi ma zan so in ji ra'ayinku. Allah ya kyauta. Labari na gaba kuma akwai ta jaruman Nollywood wanda aka fi sani da Lilian Afegbai, ta fito take labari inda take nuna cewa akwai wani makaryaci a Lagos, namiji ne da ya zo ya same ta ya nuna cewa yana son ta, suka fara soyayya, sai ta gane cewa ƙarya ne da burga ya dinga mata cewa yana da kuɗi, sai ta rabu da shi. Kawai bayan kwanaki 2 kawai sai gashi ta gan shi da wato antinta, wato kanwan babanta. Sai abu kuma ya bata mamaki, inda za ku ga kamar mace ko a ce namiji yana soyayya da mace, sai walakanta ta ya batta, sai ta ya koma, sai ita macen ranta ya ɓaci, sai ta koma ta aure mahaifinsu ɗin nan da muke gani a fina-finai. No, shine Lilian ɗin nan ta gani a cikin rayuwarta, saboda yaron yanzu ya koma yana neman kanuwa, wato babanta, kanuwar maman babanta kenan. Kuma abun sai yana bata mamaki, inda mutane kowa ke ta magana cewa lallai shi ya nuna rashin kunya da wani abu, inda wasu kuma suke cewa eh to in ke kika kishi wata za ta so shi. Amma ni ana wa tunanin gaskiya, Lagos wani ƙaramin wuri ne da wannan ya san wannan, to ba lallai ba ne ya san antinta duk da an santa. Saboda za mu yi maganan gaskiya, kamar a ce misali a ce Rahama Sadau, ba lallai ba ne kowa ya san dangin Rahama Sadau bayan yan uwanta nan da ta fito ta nuna su. So kila kawai ya faru ne kawai ya haɗu da mace, kuma sai ya zo ya zamana kaman babar ta ce wadda ba wai yayi planning ba ne. Ana wa ra'ayi kenan. Amma shi menene ra'ayinku game da wannan? Kuma idan haka ya faru da me za ku yi? Labarin ne gaskiya akwai ban dariya a ciki. Labari na ƙarshe kuma, duk da dai na sake dawowa kan siyasa kenan, wannan jaruman ita ce Lota Chukwu. Lota Chukwu ta fito, wani ne ya fito yake magana yake cewa wannan siyasan da aka yi, zaɓen wannan shekarar da aka yi, gaskiya zaɓe ne da ya yi muni, ya fi mafi muni da zage-zage da kowa aka ta yi, inda wannan zaɓen ya raba abota, ya raba mutunci da aka daɗe ana yi da juna. Sai yake cewa ai bai kamata a ce muna barin zaɓe yana raba mutunci tsakaninka da abokinka ko wani wanda kuka daɗe kuna tare. Sai ita ta ce tabbas mutunci ya kamata ya rabu in har mutum baya son ci gaban ƙasanka, baya son ci gaban ka, saboda duk wanda zai zaɓi gwamnati da ba ta yi abu mai kyau ba, to bai kamata a ce kana mu'amala da wannan ba, don kamar kai ne baya so. Ni kuwa na ga wannan abin yayi tsauri. Ta ya za a yi? Siyasa ne fa, ra'ayi ne, abu ne da yake da ra'ayi. Tunaninki da nawa daban ne. Inda ke kike fuskanta abu, kike kallon abu daban ne da inda ni nake kallo. Ta ya za ki ce saboda muna abu muna ƙawance sai lallai abin da ke kike so shine zan so? Ba zai yiwu haka ba. Saboda in zaka ga abu ƙawayen juna wanda suke kud da kud, amma wanda sai ka ga dogayen riguna ne suka fi mata, wata kuma ta ce a'a, riga da wando ne suka yi mata. Kuma duk inda suka yi sai dai kawai a yi compromising, wato wannan ta ce to bari dan dai sa naki dan kaɗan, amma ba dai dan ina so ba, sai dai dan a yi zaman lafiya, irin wannan abu. Amma ta yaya za a yi ka rabu da abokanka? Saboda ni gaskiya a nawa ra'ayin gaskiya bai yarda da Lota Chukwu ba, saboda siyasa abu ne da yau za a yi, gobe wannan da kuka faɗa kai sai ya tafi, ya samu abin da yake so, shi ma son ran shi ne yayi ya wuce. Ke kuma da naki abun nan kun rasa abokai. Kawai dai in har abotan ku bai baya muku daɗi, ku rabu. Amma in akan siyasa ne, gaskiya ban yarda da wannan ba.
Amma fa menene ra'ayinku game da wannan magana? Zan so in je ra'ayoyinku a comment section, ku je ƙasa ku rubuta. Zan ku manta ku ba wa video in nan thumbs up, kuma kada ku manta cewa ku ci gaba da zuwa channel ɗina saboda ku gani in har na sake sabon video. Duka duka anan na kawo muku ƙarshen wannan labarai na yau kenan, sai dai in ce na gode sosai. Idan har ba ku yi subscribe ba, a garzaya a je a danna subscribe. Ni ce taku Sumayya Abubakar, sai an jima.
Kundin Sumayya TV na sanyaya zuciya. Kasance da YouTube channel na Sumayya domin faɗakarwa.
Kundin Sumayya.